Littafi ‘Yar Makafi kashi na uku. Zai fiye miki sauƙi ki tsaye da ranki ki nemi mafita. Wanne za ta tsayar kenan? Aminu ko Ma'aruf? Inda muka kwana a littafi da ya gabata kenan, wato ‘Yar Makafi kashi na biyu, to ga mu cikin kashi na uku. Wannan littafi mai taken ‘Yar Makafi ya samu rubutowa ne daga Fresh Ummizi tare da Nabilansi Love. Fresh Ummizi, Nabilansi Love, Nabilansi. To, wani irin sunan dai? Shi kenan. Mu je cikin labarin namu mai taken ‘Yar Makafi kashi na uku domin jin yadda za ta kaya. Ban san dai ko kun mata zaɓi ba. To idan dai kun mata ma dai mu je zuwa kawai a cikin littafin mu ‘Yar Makafi za mu ci gaba da labarin. To wannan takaitacce kenan a ci gaba da labarin namu na ‘Yar Makafi kashi na uku. A durƙushe yake a gaban momi da dadinsa, kansa na ƙasa, yana jin momi na ta zazzaga masa masifa a kan Lubuna. Bai ce komai ba, hakan ɗin da ya yi ne bai yi ba, ya yi ma daɗi shiru, ya yi masa daɗi kai. Bai yi magana ba har sai da ta gama tukunna bambaminta, kana ta kalli daɗi wadda ya kalle ta da murmushi ya ce, to ai haƙuri momi, ni dai zan ari bakin babana na bada haƙuri, ba zai ƙara mata cin zarafi haka ba. Ni ba haka nake son ji ba. Dadi sarkin ‘yan raba ‘yan raha ne, da ke ya san halin matansa sarai, sai ya gyara zama da murmushi ya ce, me kike son ji to? Faɗa me kike buƙata a yi, inda hali sai mu miki. Ta haɗa rai ta ce, na san kana goyon bayan ɗanka ai tun ba yau ba, ba ka san laifinsa, don haka tun da yana jin maganar ka ina so ka sa ya amince da auren Lubuna. In ba haka ba za a ga fushina a gidan nan, don kuwa in ba haka ba zan yi mugun baki baki ɗaya in har ba a faranta mini ba nima. Dariya daɗi ya hadda tafa hannu ya ce, ho ho ho, momi kuma auren dole zaki yi wa ɗan naki kenan? Ta katse shi da cewa, wasa ma ka mai da magana ta kenan. Ya ce, na isa mai da maganar ki wasa? Ba haka bane, mamaki kika bani, tunda dai gashi namiji ne goɗe goɗe wai za a yi wa auren dole, alhali ko mace yanzu ba a mata auren dole. Na ji na dolen zan masa, in kuwa za ka tausashe shi shikenan, in ba haka ba ya bijire, wallahi ni ma a gaba ce raina. Da ya gade da serious abin ne nata, sai ya juya gun Dr. Ma'aruf ya ce, babana, ka ji abin da momin ka ta ce? Yanzu me za mu yi akan zancen Aminatu? Za ka haƙura ne ka auri Lubuna, ko kuma za ka haƙura da su duka, ko za ka aure su duka? Sai ka yi magana. In ka auri Lubuna farin cikin mahaifiyarka ne. Haka abin yake ko? Dr. Ma'aruf ya ɗago kansa kana ya share gumin da yake goshinsa cikin tashin hankali ya ce, daɗi, ina matuƙar son Aminatu, ita ma kuma tana so na. Na sani ai. Wai ma Aminatu nan waye babanta ne? Ba ni kwatancensa ko zan iya saninsa. In ban sani ban sa amin bincike a kansa, ka gani? Sai ka aure su dukansu biyu baki ɗayansu, ko hankalinka zai kwanta, cewar daɗi. Dr. Ma'aruf ya ce, babanta talaka ne kuma makaho ne ma, suna zaune a unguwar Rimi. Ba su da kowa a garin nan sai Allah. Asalinsu mutanen Chadi ne. Ina so in taimaka wa Aminatu ne saboda mahaifiyarta makauniya ce, amma daga baya suka samu matsalar makantan ɗin, ba wai Allah haka ya halicce su ba. Ka ce min kawai ‘yar makafi ce mana, cewar momi da ta yi magana cikin fushi. Ba za ta taɓa sabuwa ba. Ka kawo mini ‘yar miskinai gidan nan, ‘yar talakawa, ‘yar matsiyata. Gara ma tun wuri ka binne wannan magana kafin mu ɓata da kai. Dakata Zulaiha, to anan ba zan lamunci wannan zancen naki ba da bare ki ƙuntata wa ɗana akan son zuciyarki mara amfani. Babu ruwana da talaucin iyayenta ko kuma makantansu. Wannan na Allah ne, shi yake yin komai ga bayinsa. Akwai jarabta wadda mu ma ba mu wuce haka ba, don haka ki sa a ranki kowane lokaci zai iya jarabtan ki da makantan ke ma. Har zuƙa ta ita ce, Alhaji, na rantse ba zai taɓa yiwuwa ya kawo ‘yar makafi ba, sai dai idan har ya auri zaɓi na a farko, daga baya sai ya auro ‘yar matsiyatan. Ba shi kenan ba, shi ma kuma ba da yawuna zai auro ta ba. Ta miƙe za ta bar gun, ya dakatar da ita ya ce, kin ga Zulaihat, mu tsaida maganan da zai fishe mu. Tunda ki riga kin fifita ‘yar uwarki akan ɗanki, kuma kin fifita ta akan abin da wadda yake so, to zancen ki ba zai yiwu ba. In ma baki sassauta masa ba, za mu yi wadda za mu yi. Ya kalli Ma'aruf ya ce, ka ji dai hukuncin da mominka ta zartar ko? Sai ka yi abin da ta ce, ka auri Lubuna, daga baya ka auri zaɓinka.
Idanunsa ya yi jajir, ya ce, "Daddy, na ji, na amince. Idan za a bar ni na auri Aminatu, tunda ita ce zaɓi na, ita zan fara aura." Daddy ne ya kalli Momi ya ce, "Ke kuma kin ji, ya amince da haka, ki janye ƙudurinki da kika ce ba da yawunki kan aurensa da Aminatu ba, tunda ya bi zaɓinki. Shikenan. Eh to ni kan dai babu ƙauna tsakanina da 'yar makafi. Me ake da auren 'yar matsiyata wacce ba a san daga inda suke ba?" Tsaki ta ja ta bar su a wurin ta yi sama. Kama kansa Ma'aruf ya, kansa na sara masa ba kaɗan ba. Momi ta sa shi a tension. Daddy ya tausaya masa, ya san ciwon so ba kaɗan ba tun yana saurayi shi ma. Ya tuno da yanayin da yake cike, sai to kai haƙuri babana. Mominka tana cikin wani irin yanayi, halinta tun yarinta har yanzu bai canza ba. Ka bari idan aka yi auren ku da Lubuna bayan wata 4 ko 5, sai ka je, zan je a ɗaura ma aure da Aminatu. Bayan an ɗaura auren kuma da kaina zan nema maka tiraswan aikinka, ka koma wani gari da zama, ka ɗauki Aminatun ka ku bar nan, ita Lubunan ka barta da mominka a nan. Shine kawai, tunda matar cushe dama ba ta daraja. Kun ji ba, uba mai son farin cikin ɗansa kenan. Kai su Daddy manya. Lokacin da ya ga abin hakan ne kuwa da ya je gun Aminatu, ya amince da shawaran daddynsa, bai nuna mata komai ba. Zuwansa na uku kenan, sun sha hira ta masoya, ta saki jiki da shi, ta nuna masa ƙauna. Murjanatu ta zo sun gaisa, ya bata 3,000, ya ce a sayi kati. Waya ya kawo mata, ‘'yar ƙaramar Android Tecno mai ɗauke da layi na MTN da ya sa mata. Ya bata 10,000, ta yi godiya, domin a yau kan dai ta yi farin ciki ba kaɗan ba. Da ya tafi ta shige gida da murna, ta gaya wa mamanta wayar da ya saya mata, tana ta shafawa, ta sa mata albarka. Haka babanta ya sa albarka, inda ta damƙa wa babanta kuɗin, ya ce, ta ce ya ajiye, ce ki ajiye su a gunki Aminatu, tunda yanzu ke ce da gidan komai. A ranar kasa bacci ta yi, Ma'aruf ya faranta mata ranta, dole za ta amince da shi domin jin daɗin duniya dai yana gare shi, tunda Aminullah ba shi da kuɗin da zai saya mata waya, balle ya bata 10,000, iya gejin kyautarsa 500 ce a gare ta. To fa, tun daga nan fa san Ma'aruf ya fara samun matsuguni a zuciyar Aminatu. Masu sauraro, za su ɗauki tsawon lokaci suna waya na soyayya, sun fara sabo. In yi kwana 3 bai zo gare ta ba, za ta ji wani yanayi. Murjanatu ma tana taka rawa a kan soyayyarsu domin ita ke ƙara ɗora ta kan layi. A kullum takan nusar da ita akan son Dr. Ma'aruf, shi ya fiye mata. Yanzu dai ba yanzu ba gwaninta bane soyayya da talaka. Dr. Ma'aruf ya yi kwance, ya yi male-male a zuciyar Aminatu, ya kawo musu kayan abinci buhuhuna, ya ɗauke ta ya kai ta store, ya mata siyayyar kayan kwalliya, suturu masu tsada ya saya mata, masu tsadar gaske ya tanadar mata, ya samo mata tela ƙwararre. Tela mai tsada ya samo, ɗauko mata express yake mata ɗinkuna, mayuka masu kyau da tsada ya sayo mata take shafawa. Nan fa fatar ta ya fara ƙyalli da kyau. Tabbas kyan Aminatu ya ƙara fitowa tamkar wata balarabiyar asali. Turaruka masu tsada da har Murjanatu take ɗauka ta bata, ita ma tana ƙara gyara mata samarinta. Masu kuɗi ne da ke yawancinsu duk su ga daɗi ne masu naira. Dr. Ma'aruf ya saya musu gida da yake suna nan a wurin ɗin, wanda ya sa aka buge shi aka gyara musu fasali. Ginin bulo da bulo aka yi musu, ya sha fenti ba kaɗan ba. Abin da ya ƙara burge Aminatu kenan, inda ya ƙara mata ƙaunar Doctor. Shi kuwa taimakon da ya mata, wadda ba kowa ne zai gaya mata ba, ya biya kuɗin asibitin Malam Aminu Kano domin yi wa babanta aikin ido. Wannan kenan. Satinsa guda ana abu guda, da Allah ya taimake shi, cikin ikon Allah aka yi wa babanta aikin ido, sai gashi idon shi ya samu, amma dishi dishi yake gani a ido ɗaya. Hakan ma ya gode wa Allah. Ranar da aka sallame shi, farin ciki suka yi mara misaltuwa a gidan, inda baba ya rinka sa mishi albarka ba kaɗan ba. Mama cewa take, "Wannan yaro ya gama mana komai, Allah dai ya sa rabonki ne." Aminatu ta ce, "Mama, ke ma dai zaki ce haka, ya za a yi sa saka masa kenan?" Mama ta ce, "To Allah ya bada iko ya saka masa da alkhairi." Da ya zo da daddare kuwa gunta, ta masa godiya har da ƙwallonta. Sai menene na godiya kuma? Iyayenki iyayena ne Aminatu. Saura mama za a yi mata bukin satin nan, ita ma za a yi mata, abin zai zo da sauƙi, tun da dai dukansu ba da makantar suka zo duniya ba, larura ta same su. Allah ya nufa, ta amsa da sanyin murya, ya ce amin. Allah ya nufa.
A ranar ya so ya gaya mata zancen Lubuna, amma ya kasa, yana tunanin halin da za ta shiga. Sai da ya je gida a waya suna hira kenan da daddare sanar da ita cewa yana da matsala guda a gida, an ba shi ‘yar ƙanwar mamar shi, kuma an ce lallai sai ya aure ta kafin ya aure Aminatu, wadda wata 4 ko 5 ne tsakani. Aminatu, ina matuƙar son ki, dan Allah ki kula min da kanki, kada ki damu. Ta san bana son ta, ke nake so, don haka kada ki sa damuwa a ranki a hakan kuma wata 5 kaman yau ne. To yaushe ne za a yi muku auren? Satin sama. Haka dai suka gama. Don Allah kada ki shiga damuwa, mai zinariya. I really love you. Ba zan bar ki ba, ba zan taɓa bari har wani abu ya same ki ba. Ke ce uwar gidana ko a aljanna, Aminatu. Ya ji ta yi shiru, ya zaci mata kashe ne, ashe kuka take. Hankalinsa ya tashi, jiya ke tamkar ya koma gidansu ya rarrashe ta. Ya yi ta bata baki, da ƙyar ya samu ta shiru, ya gaya mata kalamai masu daɗi da sanyaya rai tare da mata alkawari kala-kala. Ranta ya fari. Da safe kuwa jikinta a sanye ta yi ta ayyukan gida, tana jin ta wani yanayi inda ta je gidan su Murjanatu suka kule a ɗaki ta sanar da ita. A nan kuwa ran Murjanatu in yayi dubu ya ɓaci, jar uba wannan kuwa tsinanniyar mai ya ce ita saboda rashin aji, tunda namiji baya son ki menene zaki bi ki da nace mishi? To za mu yi maganin ta, ba za mu zauna ba. Ki tashi mu je gun wani malami na yanzu nan a yi aikin da zai ji ya fasa ya bijire musu, sai ya aure ki tukunna. Aminatu ta ce ni fa gara na haƙura da shi, dama wannan matsalar nake gudu. Ke fa banziya ce, matsala da ke matsala ta da ke tsoro. To bara ki je auren ki ke da doctor kamar an yi an gama, don haka dole ki zo mu je gun aramma a yi wani abu a kai. Aminatu ta ce bari yi an gama ayyukan gida mu je. Wannan kenan. Lubuna dai ta zage dai yayin da take ta abubuwa, ta gama waya ne da ƙawayenta Aziza da Nabila, ta gaya musu zancen bikinta da yaya Ma'aruf. Momi ne ta shigo ta zauna kusa da ita, ta janye hannunta daga tagumin da ta yi, ta ce maza sarkin iya sa damuwa a rai, so kike kira mai kafin aure? Lubuna ta ce haba momi, yanzu fa yaya fa ya ki tsayuwa mu yi maganar biki, sai bincikensa kawai nake yi, yana bin kansa nake, yana wulaƙanta ni, na rasa mafita. Momi ta tausaya mata ta ce ki sha kuruminki diyata, na samo miki malamin da za mu je a yi miki aiki a ramma ne a can tsaunin ya da kwari, ya iya aiki sosai. Ƙawata Hajiya Bilki sun je gobe, ina so za mu je ya yi aiki akan ya daina son Mainatun nan, sannan a saka masa sanki a ransa ya ji babu kowa a gabansa sai ke kaɗai. Da murna Lubuna ta ce haka ne momi, na ji daɗi, na gode, Allah ya ƙara girma. Ta amsa da amin, maza ki zo ki ci abinci. To momi. Da murna ta fice cikin jin daɗi, ranta ya yi fari, momi ta sa ta a farin ciki. Tabɗe jan aiko idan har yaya Ma'aruf ya shiga hannunta wallahi zai gane kurin shi, don sai ta yi mugun wulaƙanta shi ta rama abin da ya mata. Babban magana. Matakin kuskuren ki na farko kenan. A can kuwa a tsaunin ya da kwari tsadaddun mutane ne. Wannan ɗan tsubbun yake inda Murjanatu mutuminta ne sosai suka je. Sun samu da mutane biyu a gabansu, inda suka je gefe suka jira layi. Ba ɗauki lokaci ba ya zo kansu, inda suka zo gaban Aminatu sai faɗuwa yake, ita ce da zuwa gun boka akan ɗa namiji, to lallai abin ya girma, to Allah ka kawo mini ɗauki. Suna zaune a gabansa, Murjanatu ta gama kwararo masa zancen abin da ke tafe da su, sai da ya gama tukunna, inda suke so a sa masa tsanar wannan yarinya, ya bijire wa iyayensa, ya bijire ya turje in ba Aminatu ba to ya bar ma musu gidan baki ɗaya, kada ya musu biyayya. Take boka ya ce an gama, aikin ku zai yiwu, 50,000 kuɗin aiki, bayan gamawa za ku kawo rago. Gaban Aminatu ya faɗu jin kuɗin tsubbun nan da za a yi, kuɗi tsugu 50,000, 20,000 ma ina ta taɓa ganin shi balle 50,000 da za ta yi ɓarnan kuɗi. Matsalan zuwa gun bokaye kenan, bayan ƙarya ɓarnan kuɗi. Murjanatu ta ce to Allah ya ja zamaninka, mu 15 muka zo da shi, a dai mana lamuni mu kawo daga baya tunda ana tare. Ya girgiza kai tare da faɗin maza maza ku tashi ku bani wuri, bana aiki in dai ba an dire mini rabin kuɗin da na buƙata ba, wannan shine lamuni na. Murja babu bakin magana saboda sanin halinsa da ta yi ba a masa magiya. Nan ta kama hannun Aminatu suka fito. Aminatu ta ce ke dama kin san aikin shi da tsada kika kawo ni, ina na ga 50,000, 15 ɗin nan ma da Dr. Ma'aruf ya yi buke bani ne nake tarawa, ina zan same su? Na haƙura, Allah ya yi annabi ne don ya yi ceto, don haka Allah ya cece mu.
Da kuma annabinsa. Murza ta galla mata harara ta ce, ke kin ji ni fa, kin ji ki, matsalar ki kenan. Karaya da shegen tsoron tsiya. To babu gudu babu ja da baya, sai mun yi abin da muka yi niyya. Za mu je wani gun ɗin, akwai mai sauƙi kan tudu, ai can za mu je tunda dai ba za a rasa ba. Ni fa na haƙura tunda shi ma na san da zaran mun je zai mana tsada. Murza ta ce, ko ma me ya buƙata aikin ki zai ci. Haka ne, don haka aiki ne babba kuma babu ja da baya za a yi, don haka biyo bayana. Aminatu ta ce, ni ba zan bi ki ba, na fasa. Gara na je na saya mana buhun shinkafa na ajiye. Murjanatu ta harare ta tace, banda wanda doctor ya zo ya ajiye muku buhuhuna har biyu, saboda son shegen iyayi da iyawa son a sani ne zaki ƙara sayan wasu. To sai ki je ki saya ɗin, ai kuɗin a hannun keke ba ga su a hannuna ba. Aminatu ta dage ba za ta je ba, Murja ta dage wallahi sai sun je, in ba haka ba sai dai ranta ya ɓaci. A dole Aminatu babu yadda ta iya. Ganin kuɗin ba za su fito ba ne ta haƙura ta bi ta zuwa kan tudu gun wannan malamin, amma fa bai kai wancan na yada kwarin zafi ba. Suna barin yada kwari da minti 30 sai ga Hajiya Zulaihat da Lubuna sun zo gunsa. Ƙawar Hajiya Zulaihat ce ta kawo su gun, ita ce idon gari, tana zuwa yau da gobe. Hajiya Bilkisu na gaba suna baya, sun zauna gabansa, shi ko yana ta tsubbace tsubbacensa. Hajiya Bilkisu ta gabatar da Hajiya Zulaihat tare da Lubuna, ta faɗi dalilin zuwan su Momi. Zulaihat ta fayyace masa komai tare da faɗa masa yadda suke so abin ya kasance. So muke ya amince da auren Lubuna da muka haɗa, a yi komai cikin sauƙi, ya yi ta rawar jiki a kanta, a cire masa son wannan yarinyar Aminatu ya dawo son Lubuna fiye da Amina, sannan ya mance da batun Aminatu. Kana ya ringa rawar jiki kan Lubuna, duk abin da ta ce kuma ya yi shi babu musu. Boka ya ce an gama, kuɗin ku 100,000 ne. Babu fargaba kawai ta buɗe bakin jaka ta ciro ₦100,000 ta dire masa. Kwanaki 3 za ku ga komai ya kasance, amma fa a wata 3 zai lalace, tunda ba faɗar Allah ba ne. Kun san aikin faɗar Allah shine daidai. Idan kun so za ku dawo ku ɗora wani aikin. Na gaya muku wannan shine ƙa'idan aikina. Ba wani abu ba ne, mu dai mu ga aikin ya ci tukunna, in ya so mu dawo a ɗora daga inda aka tsaya, cewar Momi. Lubuna ranta ya yi fari kal, ta juya za ta yi da za ta juya Dr. Ma'aruf yadda take so. Duniya sabuwa, yaya Ma'aruf zai zamo nawa, ta yi magana a ranta. Bayan ya bata magungunan da za ta yi wanka da su, da na sha, da na kullin da za ta sa su yi tozali, sai kuma na wadda za ta sa mishi abinci idan aka yi aure, har kuma da wadda za ta yi tsarki da zaran ya sadu da ita, to ba shi kenan, babu shi babu rabuwa da ita. Kai jama'a, to Allah ya shirye mu ya dawo da mu kan hanya madaidaiciya. Wannan kenan. Bayan sallar isha'i su Aminatu suka dawo gida. Rubutu ne da layu ya bata, idan ta sha za ta ga biyan buƙata. 5,000 ya buƙata. Murjanatu ta yi mata ta miƙa, gashi kamar wayayya, amma sai a hankali. Gun malamin ma sai an miki dole zaki je, alhalin kuma kina da buƙatar haka. Gara dai kowa kawai yayi wa gyara dai haka yake, kuma duk wanda rai yayi wa daɗi to bai kai mai shi ba. Ita dai tsabar gajiya ne bata sai ufun ba har suka zo gida. Tana jin ta wani yanayi inda ta sai gida a gajiye tilis. Sallah ta fara kan ta leƙa ɗakin mama ta ce mata ta dawo. Kwano ne a gabanta, ta ce dama na zuba miki abinci, don haka gashi nan. Kusa da ita ta zauna domin ta samu ta ci ta ƙoshi. Da yake ba babanta baya nan ya fita, da sandansa yake ɗan tafiya tunda ba gani garau yake ba haka. Sannu mama, kin ci abinci ne? Na ci tun ɗazu. Kun dawo kenan? Mun dawo mama. Ina baba? Ya tafi masallaci yanzu. Aminatu ta zuba nata a plate ta koma ɗaki domin cin abincinta. Tana ɗaukar wayarta kuwa ta ga kiran Ma'aruf har biyar. Tuni ta bi baya da sauri. Bai ɗaga kiranta ba sai da ya katse ya biyo ta. Hello Zinariya, ina kika je haka ina ta kiran numban ki? Ta ce na ɗan fita gidan su Murja yanzu na dawo, ina so na gaya miki ne. Zan zo in ɗauke ki anjima, za mu je store ki zaɓi atamfofin da kike da ra'ayi kala kala, zan saya muku da ke da Lubuna, ba zan bambanta ba, so don haka zan zo mu tafi. To my dear, sai ka zo. Ki zauna cikin shiri, ana magariba zan zo. Allah ya kawo ka lafiya. A nan dai suka yi sallama. A lokacin da yake wayar yana dining table yana cin abinci, yayin da Lubuna ke laɓe take jin su saɗab saɗab, tana jin duk abin da ya ce da Aminatu. Baƙin ciki kamar zai kashe ta da takaici inda yake jin take jin wani yanayi don wulaƙanci ita da take amarya.
Yawan kayanta da duk abubuwan da za a yi shine wani babu bambanci da wacce ba ita zai fara aura ba. Lallai wannan abin nasa ya kai ƙololuwa, za ta yi maganinsa kwanan nan. Da yake ta sa kwallin nan a idanunta, bata tunkare shi ba, sai da ta ƙirƙiro murmushi ta ja kujera ta zauna kusa da shi. Bayan ta iso, yana ganin zuwan ta yake kallonta, ta gaishe shi da ƙyar ya amsa, kansa na ƙasa. "Barka da hutawa yaya na, ango na." Insha Allah. Ya ɗago kansa zai mata bala'i, amma ina, tana kiran shi da angonta. Maimakon bala'in ya ji wani irin abu ya diro mishi, ji yayi wani abu ya tokare masa ƙirji. Idonta ne ya tsaya cak akan nasa, ya kasa ɗauke idonsa bare ya ɗauki matakin da ya yi niyya a kanta. Kallon kallon suka yi wa juna, bai ce komai ba. Ji ta masa wani mugun ƙwarzini da girma. Ita kanta ta san mai hakan ke nufi kenan. Ganin sauyin nan ta san aiki ya ci kenan, sai ma nan da kwana 3 ta yi magana a ranta. Shiru ne ya ratsa tsakani na mintuna. Za ta yi magana ta ga ya miƙe ya tashi ya bar gurin, ko abincin bai ƙara ci ba, lemun da zai sha ɗin ma ya fasa sha. Ta dafe kanta, sai wannan wani irin mutum ne kan abin ya fara ci, amma kuma gashi duk da haka bai risina ba. Dole zai za ka yi laushi nan gaba, wanda tashin ma sai da izini na ya kamata ka yi shi. Nan ta ɗauki lemo ta sha da niyyar mugunta. Yaya Ma'aruf, ka kusa zama na wani kaɗai, ka kusa mantawa da Aminatu ‘yar makafi. Bayan sallar magariba ne, tana kan sallaya ta idar da sallah tana jan tarbi ya shigo yake sanar da ita cewa ana sallama da ita a waje. Ta tashi ta bashi umarni ya je ya sanar da cewar ga ta nan zuwa. Ta san Ma'aruf ne, inda da sauri ta je ɗakin ta ta yi emergency makeup, ta fito ta sanarwa mamanta za su fita siyayya da Ma'aruf, ta yi mata fatan dawowa lafiya. A mota ta same shi, bai kai shi mota ba. Tana shiga ya kaɗa steri ya cillata. Ta gaida shi tana